So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Na yi matuƙar mamakin jin kalaman da ta yi mani da kuma yadda ta dinga bani haƙuri, sai ta tuna min tsohuwar budurwata Salma. Hakan da ta yi sai na ji na ƙara shigewa cikin fadamar santa. Babu abin da kuɗi ba za su yi ba a rayuwa. Tabbas zan bi iyayenta da kuɗi. Ita kuma na dinga yi mata abin da take so har sai na samu soyayyarta. Duk da dai na gasgata cewa kuɗi ko mulki ba za su iya sayen soyayya ba, amma da yawan lokaci sukan canza tunanin mutane. Shi talaka kamar mai bara yake, musamman masu kwaɗayi.
Mata, sannu da zuwa.
Yawwa ƙawata, ina yini?
Lafiya lau, ya kuke?
Wallahi muna nan lafiya, ya gida?
Lafiya lau, sai godiya.
Ya yaran kuma? Wai ƙawata, magana nake maki mana.
Ina cikin damuwa, na rasa wani irin tunani zan yi.
Ya aka yi?
Ina yaro na wuri namu?
So bari in aje matsalar.
Gaskiya to aje taki wuri guda.
Na aje ta. Faɗa man taki.
Saboda taki gaskiya ni gani nake na ce.
To.
Ina yaro na wuri na Muhsin. Ai kin ga kwanan nan ya dawo daga waje karatu ko?
Eh.
Wai yaro ya je yayo ilimi. Ya je ƙasar waje yayo karatu.
Eh.
Wai yana dawowa shine wai sai mahaifin shi yake gaya min yana so ya haɗa auren shi da ɗiyar ƙanwar shi. Ina ƴar talakawan nan? Ya rasa wadda zai haɗa man ɗa da shi sai wannan ɗiyar talakawan. Abin nan yana ci na, na rasa me zan yi ne.
To yanzu tsaya ki gani. Wajen boka zan kai ki.
Boka kuma?
Boka.
Ba wai malami ba ko?
Wani irin malam? Wajen boka zan kai ki, da kin je da kin faɗa mashi matsantsalin ki shikenan an gama ƙawata.
Shine sha yanzu kenan magani yanzu.
Ehe. Sha yanzu magani yanzu.
To gaskiyar magana kuwa maganin ki za a ɗauka.
Ya za a yi to?
To ai ko shiga zan yi ɗauko hijabi ta yanzu.
Gaskiya tashi ki je ki ɗauko hijabin ki.
To ina zuwa. Wata ya haƙuri. Kin gama ba wai da naje ba wai hijabi na sanyo ba. Can kaya na canja saboda kin san fitan nan sai da ɓadda sawu ko?
Eh, gaskiya.
Amma wai shin ta ina ne ma wurin? Kin san ni ban san kai mun tahi ko in ga mai gidana ko something like that, kin gane irin abin nan. Ta ina ne wurin?
A'a, ke fa waje ba ne ba. Wajen fa ba mutane. Waje ne kawai na sirri.
Okay. To.
Kin gane?
Eh, ba wata matsala.
Ba wata matsala. Saboda ni zan ma tura ki. Idan muka je wajen, ke za ki je, ni zan tsaya daga baya. Saboda ni da shi akwai wani
A hannu. Akwai dabi kenan tsakaninku. To lahiya lau. Yanzu ko mu ci tafiya ko?
Diyata, ina kuma za a?
Umma, zan je gidan Baba Laure.
Me haɗin ki kuma da Laure?
Umma, ni ko me zai kai ni gidan Baba Laure yanzu dama? Zuwa zan yi in ga Baba akan maganar Muhsin ne. Amma in bacin haka me zai sa ma in je gidanta?
A'a to ba matsala, ai ba matsala. To amma dai abin da nake so da ke, kar ki bari magariba ta yi miki na waje. Ki maza ki dawo. In ga kuɗin abin hawa ki hau ki je ki dawo. Kin ji ko? Kar ki sake ki daɗe. Maza ki je ki dawo.
Na gode.
To Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Ni ma Umma ai ba zaman zan yi ba. Saboda da na je na ga Baba muka gama da maganar da za mu yi. Zan yi sauri in dawo saboda ba ni son Muhsin ya zo ya ta jira ni.
To shikenan, shikenan. Allah ya kiyaye, Allah ya To shikenan, sai kin dawo.
Na gode.
Allah ya tsare.
Yau baƙi ne a gidan namu. Ina wuni? Lafiya. Ya gida? Ya 'yan gidan?
Inna, don Allah dama ina so in baki haƙuri game da abin da ya faru.
Wallahi ba laifinmu ba ne ba, laifin ummanmu ne.
Ba komai wallahi, ni ba abin da kuka yi min. Kuma na muku laifi ku yafe min, babu komai wallahi.
Ina Abba ne?
Wallahi tun da safe da ya fita, amma ina tunanin yanzu zai dawo.
Assalamu alaikum.
To kin gan shiga ma.
Wa alaikas salam.
Rukayya.
Na'am Abba, sannu da zuwa.
Sannu ka dai. Yau sannu ka dai. A bari yanzu riga na ma har na zauna bisa kuɗin ka.
Abba, ina wuni?
Lafiya kalau Rukayya. Lafiya lau, ya maman ta?
Lafiya lau, an da lafiya.
Lafiya lau. Gidan lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau muke Abba. Abba, don Allah ka taimaka mani. Ka taimaki rayuwata. Idan ba kai ba duk duniya ba ni da wanda zai man gatan nan Abba, don Allah. Ka aura min wanda nake so. Wallahi ba ni son Muhsin ɗin nan. Umma ce kawai take son shi saboda yana da abin duniya.
Haba Rukayya, me yasa kike kuka? Ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka. Ni ban ɗaya daga cikin iyayen da za su aure da 'ya'yansu ga wanda ba sa so. Kin ji ko? Saboda haka ni a shirye nake, duk wanda ke kawo kina ƙaunar shi, zan aura miki da shi ma damar yana da biyayya da ladabi da ilimi kuma ya fito daga gida na ƙwarai. Kin ji ko?
Abba, bari in koma gida.
Zan samu Binta.
To shikenan Abba.
Shara.
Na gode Abba.
To masha Allah.
Inna he an jima.
Ki gaida gida Rukayya, ki gaida.
Ishiru ishiru, ke ce Hajiya Jamila, mata Alhaji Kabir, magana aure ce ta Muhsin.
Ƙwarai kuwa.
Ha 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 ha. Ya kike so a yi yanzu?
Ni dai boka auren nan ne ba na so a yi shi.
Ha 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 ha.
Ba na so a yi auren nan.
Ha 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 ha. To shikenan. Akwai wata laya da zan baki, za ki je ki sa gidan turuwa da daddare, kar ki bari kowa ya gani. In wani ya gani akwai matsala. Ha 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 ha. Ashi. A je a sa gidan turuwa da daddare, kar a bari kowa ya gani. In wani ya gani akwai matsala. Ha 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 ha.
Wai ni boka hayaniya nake ji, na ga kaman kai kaɗai ne a wurin.
Wa ya gaya maki ba kowa nan? ‘Ya'yan aljannu ne suke wasa. Ko a gwada maki ɗaya ne?
A'a, za mu iya tafiya.
Ha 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 ha. Za ku iya tafiya.
Rukayya, har yanzu baki bani amsar da nake so ki bani ba.
Ai na riga na gaya maka. Babana ba zai taɓa min abin da ba na so ba. Kuma duk abin da nake so shi ma shi yake so. Saboda farin cikin iyaye su ga 'ya'yansu sun samu abin da suke so.
Amma na ji daɗi da wani albishir ɗin. Shi yasa nake ƙara son ki. Shi yasa a koda yaushe zuciyata babu wanda take so ta kasance da shi face ke. Wallahi Rukayya, da za ki ji irin martabar da kike da ita da matsayin da kike da shi a zuciyata, da za ki sha mamaki. Shi yasa babu wani lokaci wanda ban kasance a cikin tunani saboda ni, saboda ke ta daban ce.
Rukayya. Rukayya. Wai ke baki ji ina maki magana ne?
Masoyi ya kai shiru. Ka san an ce shiru ma magana ce, amma fa ga mai hankali.
Malam, me yake yi nan ƙofar gidan? Me kake yi a nan? Zo ka wuce ka wannan. Zo ka wuce. Ba ta baka ji magana nake maka? Wuce. Wuce ka ban nan. Dama irin ku ne ke ɓata 'yan matan mutane ko? Kawai ku zo haka nan ku zo ku ta damun su da surutu. Zo ka wuce.
Ya isa malam. Ya dan ka ga na yi shiru na ƙyale ka, zaka tsaya kana gaggaya mishi magana.
Ni ke gama haka?
To ni idan ban damu da kasuwa ba ko sautu a cikin ta bana bayarwa, balle a ban tsaraba cikin in ci. Dan ka ga na yi shiru na ƙyale ka zaka ringa gaya wa mutane magana.
Ke? Za ki zo ki same ni a ciki.
Rukayya, wannan dama shine mijin da zaki aura. To na ga mutum ya zo ya gaya maganganu ta san shi kuma sannan ya shiga cikin gidanku. Wato shine zaɓin da aka yi maki a gidanku.
Haba masoyi. Ya kake magana kamar baka san da wa kake magana ba? Ni fa ce Rukayya taka. Ta ya kake siffanta ni da wani, kana danganta ni da wani?
Allah ya baki haƙuri. Dama ni ma da wasa nake, zaulaya ce ne. Haba Rukayya. Duk yaƙin da kika yi a gare ni sai a ce wa maki ba zan maki uzuri ba. Ai dole in fahimci abin da ke tafiya. Na tabbatar da cewa tabbas ni kaɗai ne a cikin zuciyarki. Kuma ni ma wallahi ke kaɗai ce a cikin zuciyata. Wannan ƙoƙari da yaƙi da kika yi a kaina shi ne ya ƙara tabbatar min da cewa har yanzu ni ɗin ne, ni ne amini na
Assalamu alaikum.
Au, ba za ki fito ba?
Umma gani nan.
Yanzu Rukayya, wannan ce kwalliyar da yasa kika ɗauki lokaci cikin ɗaki ba ki fito ba? Ba ki gaishe ba ne, ba za ki gaishe da mutane ba?
Ai ni nan ban ga mutum ba Umma. Jaki ne fa da kara a gaban shi yana ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Musin ɗin ne jaki Rukayya? Rukayya, me ke damun ki?
Ni dai nan ba abin da na gani, jaki ne da kara. Ke ba ki gani sosai Umma, ko da idon ki ya fara tsuha ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu Rukayya, daga samun mijin naki har an samu wani ya maki wani mugun abu Rukayya. Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a, ba mu ga ta zama ba wallahi. Fatima, tashi zaki. Ki je ki kira Mamman malam, ki ce yayi maza ya zo gida, ba lafiya.